المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Lahadi, 9 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 10, ok, wancan ne 10 ko? 10 ga watan Sha'ban a hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan biyu shekara ta 2025 miladiyya. A muna nan a cikin surarmu mai albarka, Suratu Tauba, wanda satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 46, faɗin Allah ta'ala: walau aradul khuruj la addu lahu udda. Yau cikin falala Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 47, faɗin Allah ta'ala: law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahum wallahu alimun bizzalimin. Wannan shine darasin mu na 12 a cikin wannan sura mai albarka. Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, kuma ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Na'am, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana irin niyyarsu wajen ƙin yin niyya na zuwa wannan yaƙi na Tabuka, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da sun yi nufin fita, to da sun yi tattali domin fita wannan yaƙi. Allah maɗaukin sarki ya ce sai dai Allah ya ƙi wato ya zaburar da su don su zo wannan yaƙi saboda mummunan niyyarsu. Wannan ya sa Allah ta'ala ya jinkirtar da su, ya nauyayar da su, kuma aka ce da su ku zauna tare da masu zama. Sai Allah maɗaukin sarki cewa law kharaju fikum ma zadukum illa khabala, da sun fito a cikinku, da sun fito tare da ku zuwa wannan yaƙi, ma zadukum illa khabala, ba komai za su ƙara muku ba wato face wato barna da sharri, face tarwatsewa. Wannan shine abin da zai zanto cewa sun ƙara muku shi, ba za zuwansu ba zai ƙara muku wani ƙarfi ba. Wala auda'u khilalakum, da sun ringa kai kawo a tsakaninku, yafgunakumul fitna, suna ƙoƙarin yaɗa fitina a tsakaninku. Wa fikum sama'una lahum, alhali a cikinsu akwai masu jiwo, wato akwai masu sauraron magana kuma sannan su kai ta zuwa ga abokan gaba, suna sauraron musu magana, su ji abin da za ku faɗa, su je su isar da shi gurin abokan gaban ku. Allah ya ce wallahu alimu bizzalimin, Allah ta'ala masani ne bizzalimina ga dukkan wani azzalimi. Allah masani ne game da azzalimai. Allah ya ce laqad iftaghaw fitnata min qablu, tun da can kafin wannan rana sun nemi yaɗa fitina a tsakaninku. Wa qallabu lakal umura, suka juya ma al'amura, mana suka yi ƙoƙarin tarwatsa al'amuranka, hatta jaa al-haqq, har sai da gaskiya ta zo, wa zahara amrullah, al'amarin Allah ya bayyana ya zama shine a sama, wa hum karihun, alhali suna masu kin haka.
To idan mun kalli wannan ayar, Allah maɗaukin sarki yana magana akan wato rashin fitarsu, don duk abin da ya gani a cikin rayuwa za a gan shi yana da advantage, yana kuma da disadvantage. Allah maɗaukin sarki yana nutsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ba shi nutsuwa tare da waɗanda suke tare da shi, na cewa waɗannan wanda suka ƙi fita zuwa yaƙin Tabuka suka zo suka nemi izini, wanda izini ba na gaskiya ba. Allah ya ce to da za su fito tare da ku, babu abin da za su ƙara muku face barna da sharri. Barna da sharri ta hanyar da za su tarwatsa haɗuwarku, za su raunana ƙarfinku, ba da kuma ba sai da jita-jitarsu da kuma faɗar maganganu na annamimanci wanda ba zai zanto cewa ya bayar da fa'ida ba. Kuma babban abin da ya sa ba su je wannan yaƙi ba shine tsoro. To da haka ba abin da za su ƙara muku face barna da sharri da tarwatsewa. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da wannan saboda me? Saboda su ɗin matsorata ne a karan kansu, sannan kuma taɓaɓɓu ne su a kasan a karan kansu. Allah ya ce wala auda'u khilalakum yabghunakumul fitna, da kuma sun ringa kai kawo a tsakaninku. Ai wala asra'u sayra wal mashya bainakum bin namimati wal baghdha'i wal fitna, da sun ringa kai kawo a tsakaninku ta hanyar yin annamimanci, wanda wannan annamimancin sai ya tarwatsa abin da ke tsakaninku, ta hanyar ƙoƙarin sanya kiyayya a tsakaninku, ta hanyar bayar da labari na ƙarya, ai kaza ne ya faru, kaza ne ya faru. Shi kuma nasara idan ana so a same ta sai an zo an samu haɗin kai. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah ya ce kada ku yi ja in ja. To kuma wannan shine abin da za su haifar a tsakaninku. In kuka yi ja in ja sai ku watse, kwarjininku duka sai ya tafi. Amma Allah maɗaukin sarki ce ku yi haƙuri, lalle Allah maɗaukin sarki yana tare da masu haƙuri. To su kuma wannan hakikar suke so su lalata a tsakaninku, shine wala auda'u khilalakum yabghunakum alfitna. To za su ringa kai kawo a tsakaninku wajen yaɗa annamimanci, wajen yaɗa ƙiyayya da yaɗa fitina. Wa fikum sama'una lahum. Malaman tafsiri sun fassara kalmar sama'una, wasu sun fassara ta da muhibbuna lahum. A cikin ku akwai wanda suke son abokan gabanku, da haka duk abin da suka ji a gurinku, saboda ƙaunar da suke musu kuma sai sun je sun faɗa musu sirrinku. Kaga idan abokin gaban ka ya san sirrinka, to wannan zai saurin yadda zai karya ka. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun fassara wa fikum sama'una lahum, a cikin ku akwai muti'una lahum, wanda suke musu da'a, duk abin da suke so sai sun musu da'a. Da haka in sun ji abu daga gare ku, to za su je su faɗa musu. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi, a cikinku akwai 'yan leƙen asirinsu wanda za su zo su ji abu gare ku, su ɗauki wannan abin su je su kai musu. Kaga sun saurara sun ji daga gare ku, sannan sun ɗauki sirrinku sun je sun kai musu. To kaga wannan shine ainihin munafunci. Ka'ida, in kana tare da su ne ka zama kana tare da su, in kana tare da mumine ka zama kana da tare da mumine, in kana tare da kafirai ka zama a can. Amma su sai su zama la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Muslim ya ce misalin munafiki kaman misalin dabba ce a tsakanin garke guda biyu, yau tana wannan garken, gobe tana wannan garken, ba ta da matabbata. To haka munafikai suke, yau ka gansu suna tare da masu imani, gobe gansu kuma suna tare da kafirai. Shi sa Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim. Shi sa Allah ya ce la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, su ba sa nan ba sa can, kawai yan tsaka-tsaki ne. To shine Allah ya ce wa fikum sama'una lahum, a cikin ku akwai jawasis da uyun, ɗan leƙen asiri wanda suke musu bincike a cikin ku a matsayin ku na mumine masu imani, suna ɗauka suna kai wa abokan gaba dan musulunci ya zanco cewa ya samu tasgaro. To Allah maɗaukin sarki ce wallahu alimun bil zalimina, Allah maɗaukin sarki masani ne game da azzalimai. Allah masani ne game da azzalimai. Wanda daga cikin malamai suka ce Wa fikum uyunun yasma'una lahum al-akhbara yanqulunaha ilayhim wa hadha la yafqa lahu iktisasun bi khurujihim ma'ahum, bal hadha 'amun fi jami'il ahwal. Su munafikai halayen su gaba ɗaya haka suke, ba abin da suke ƙoƙari shine sai ba wa musulmai matsala, su ringa jiyo labarin musulmai suna je suna kai wa abokan gabansu, su ringa jiyo labarin musulmai suna zuwa suna bawa abokan gabansu. Wannan shine asalin hali na munafikai, wannan shine ainihin munafunci. Shi sa shi mumini da kafiri sun yi abu mai kishiyantar juna, amma sun tsaya a matsaya iri ɗaya. Me nake nufi da wannan? Mumini ya yi imani a zuciya kuma a bayyana ma ya yi imani, da haka sai zauna a ɓangaren rundunar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kafiri ya yi kafirci kuma a zuciyarsa kuma a zahirinsa ma kafiri ne, da haka sai zauna a rundunar shaidan. To amma shi munafiki a'a, baka iya gane shi. Ya zo wannan da wannan fuska, ya zo nan da wannan fuska. Shi sa daga so da yawa Allah in yana magana akan munafikai ƙaryata su yake. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum. Sai ce mai wallahu yashhadu innakum lakadibun. Ma'ana duk magana da suka faɗa a baya, Allah yana shaidawa cewa ƙarya suke. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna. Wani gurin ya ce law kana ardan qariban wa safaran qasidan lattaba'uk walakin bawdat alaihim ash-shuqqa wa sayahlifuna billahi law istata'na lakharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum. Sai ya ce wallahu ya'lamu innahum lakadibuna. Naka su duk abin da rantsuwarsu da bayaninsu da duk abin da za su yi ƙarya suke, saboda suna son su rusa addini. Shi saboda suna so su rusa addini. Hatta munafunci na aiki ba na ƙuduri ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, za ga cewa a cikinsa an siffata mai yin irin wannan munafuncin da ƙarya. Idza haddatha kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza tumina khana. Kaga idza haddatha kadhab, wannan kamar yana baka fahimtar cewa yin ƙarya ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'u na munafukai, wanda bai kamata mumini ya siffantu da wannan ba. Muna gane ha? Shine Allah ya ce wallahu alimun bizzalimin. Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne game da azzalimai. Fa akhbara bi annahu ya'lamu ma kana wa ma yakun. Allah ya ba da labarin cewa ya san abin da zai kasance, abin da ya kasance da wanda zai kasance, wa ma lam yakun, da ma abin da bai kasance ba, law kana kaifa kana yakun, da zai kasance kuma ta yaya zai kasance, duka Allah ya sani. Da haka Allah yake bayar da labarinsu. Shi sa Allah zai ce za su yi kaza kuma sai zo su yi. Misali Allah ce sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, kuma suka zo suka yi. Yace wa sayahlifuna billahi law istata'na lakharajna ma'akum, kuma suka zo suka yi rantsuwar. Muna gane ha? Nan ma sai Allah madaukin sarki ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabala, da a ce sun fita a cikin ku ko sun fita tare da ku. Wasu malamai suka ce ma'anarsa shine law kharaju ma'akum, da sun fita tare da ku, ma zadukum illa khabala. Kaga wannan Allah ya ba da labarin abin da bai faru ba ne, amma tunda Allah ya san abu da zai faru ma haka zai faru, sai Allah ya ba da labarin sa haka. Yace law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Mala ya ce fa akhbara an halihim kaifa yakunu law kharaju, sai Allah ya bayanin halin su, yaya al'amarin zai kasance da ma a ce sun fito din. Wa ma ahada ma kharaju, tare da kuma ba su fito ba, amma Allah ya ba da labarin abin da sun fito shi za su. Kaga wannan yana nuna ma Allah ya san duk wani abu da ya kasance da wanda zai kasance, wanda ma bai kasance din ba da zai kasance, to Allah ya san yadda zai kasance subhanahu wata'ala. Kaga wannan yana gwaninta ta Ubangiji. Shi sa wani gurin Allah madauki sarki da kafirai suke ƙoƙarin za su ƙoƙarin a dawo da su duniya, sai Allah ya ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibun. Da za a dawo da su duniya, Abinda aka hana su yi din suka yi ya kai su wannan matsayin na wuta, to in sun dawo duniyan ma shi za su yi. Ƙarya suke, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani gurin ya ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Allah madaukin sarki ce da Allah ya san akwai wani alkhairi a tare da su, da Allah ya jiyar da su, da kuma Allah ya jiyar da su din juyawa za su kau da kai, ba za su imani da abin da Allah yake so ba. Kaga wannan yana nuna ma cikar ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah yana gaya mana halin su da ma sun zo yaƙin wannan abin da za su. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce laqad iftaghaw fitnata min qabl. Tun da can kafin yau sun nemi yaɗa fitina a tsakaninku tun kafin wannan ranar, ma'ana tun kafin yaƙin Tabuka. Wanda daga cikin malamai suka ce wannan iya daga cikin abin da suka yada a yaƙin Uhudu, a lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya nemi ya dawo ko ya dawo da wasu mutane suka ki zuwa yaƙi. To wannan abin da suka yi a yaƙin Uhudu, to in ma sun nemi, wato sun shi sa Allah ya ba da labari a yaƙin Tabuka ya ce ai sun nemi yaɗa fitina a tsakanin. Wace irin fitina ce? Shine ya zanto sun raba kansu sahabbai. Idan hamma ta'if fatani minkum an tafshala ko, to kaga sun so su raba wannan sinan wannan sinan a yaƙin Tabukan ma bayan dacin sun shine Allah ce laqad ibtaghaw fitnata min qabl, sun nemi sanya fitina a tsakaninku tun kafin yau, mana tun akan waɗansu yaƙoƙa na baya, kamar yadda suka zo su yi muku a yaƙin Tabuka, to a yaƙoƙa na baya ma sun yi wannan, ba wai yau suka fara ba. Mana Allah na so ya gaya mana halin munafukai haka yake, kullum ƙoƙarin su ya za su tabar da musulunci, ya za a su tabar da musulmi, ya za a su ga an yi nasara akan musulmi. Sannan Allah ya ce wa qallabu lakal umura, suka juya ma al'amuran nan, ma'ana suka tarwatsa ma al'amuranka. Abinda suke so shine su tarwatsa al'amuranka. Muna gane ha? Wannan Allah yana bayanin kaidinsu da dabarunsu da kuma yadda suke yada ra'ayoyi marasa kyau a cikin al'umma don ya zanto cewa sun tarwatsa al'ummar musulmi da jita-jita da annamimanci da rashin gaskiya. Shine wa kallabu lakal umura hatta jaa al-haqq, har sai da gaskiya ta zo. Me gaskiya a nan shine an-nasru wat ta'yidul ilahi. An-nasru wat ta'yidul ilahi shine taimako da ƙarfafa ta Ubangiji. Sai Allah ya zo ya ba ku nasara, ya karfafe ku, sai kuka zo kai nasara. Shine hatta jaa al-haqq, har sai da gaskiya ta zo. Wannan gaskiya shine an-nasru wat ta'yidul ilahi. Muna gane ha? Alladhi wa'adahu Allah ta'ala li rasuli, wanda Allah ta'ala ya manzansa cewa ya masa alƙawari, domin Allah yana cewa manzan da jama'arsa su ne za su yi nasara. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad wa la yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Wani gurin ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun, wa inna jundana lahumul ghalibun. Wani gurin ya ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. To dan Allah ya cika wannan alƙawari. Wa zahara amrullah, sannan al'amarin Allah ya bayyana. Me yake nufi? Ana nufin al'amarin Allah ya ɗaukaka. Me al'amarin Allah a nan shine addininsa. Shine har sai da gaskiya ta zo, gaskiya ne taimakon Allah da nasararsa. To daga nan kuma sai al'amarin Allah ya bayyana. Ma'ana shine addinin musulunci ya ɗaukaka akan ƙa'idar huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Mun gane ko? Allah ta'ala ce wa zahara amrullahi wa hum karihun. Addinin Allah ya rinjaye, shari'arsa ta ɗaukaka, Allah hali suna ƙin haka. Mana duk da ba ta so Allah ba sa so, kuma Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da wannan. Malam ya ce wal ayatani li tasliyatir rasul sallallahu alaihi wasallam wal mu'minina. Wa'annan ayoyi guda biyu Allah ya saukar da su ne dan rarrashin mu'minai, dan Allah ya rarrashi mu manzon manzo sallallahu alaihi wasallama tare da mu'minai, ala takhallufil munafiqina, akan kin zuwa yaki da munafikai suka yi. Wa bayanu karahiyati llahi azza wa jalla li khurujihim, kuma dan ai bayanin cewa Allah ya ki ma su fito, Allah baya su.
Da haka ba samu dama ba, saboda Allah bai son ma su fito, dan in sun zo ba abin da za su yi sai dai su san su, wato su tarwatsa al'amarin musulmi, su yaɗa barna da sharri a tsakanin musulmi, ya zama ba a yi rinjaye ba. Sai Allah bai so ba. Kuma Allah yi wannan bayani domin Allah maɗaukin sarki abin da yake so shine imani na gaskiya. Wannan shine abin da Allah ta'ala yake so, shine imani na gaskiya. Muna gane ha? Shi sa za a ga ba sharaɗi ba ne na al'ummar musulmi ta yi rinjaye wai sai tana da yawa. A'a, bal ma da a ce za ku yi yawan, ku yi alfahari da yawan, to wannan zai zama dalilin da yasa ba za ku yi nasara ɗin ba. Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma Hunain id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Allah ya ce a guraren yaƙi da yawa Allah ya taimaka muku, amma kaga ranar Hunaini, ku tuna ranar Hunaini, ranar da yawan ku ya ruɗe ku, kuna jin cewa kuna da yawa, ai yau mu za mu yi nasara, mu ne nan za mu yi nasara. Amma Allah ya ce wannan yawan naku falam tughni ankum shay'a, bai kara mu komai ba. Wa daqat alaikum al-ardu bima rahabat, kasa duk da faɗin ta sai ta mu hukunci. Daga ƙarshe kuka juya baya, thumma wallaytum mudbirin. Ashe ba yawa ba ne yake sa ai nasara. Abin da yake sa ai nasara shine imani na gaskiya da yaƙini da yadda da Allah. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa ba wai Allah yana taimakon ku ba ne saboda kuna da yawan makami ko dan kuna da yawan tanadi. A'a, Allah na taimakon ku ne saboda da'ar ku a gare shi. Sayyidina Umar ya ce da mu da abokan gaban mu, idza tasawaina fil ma'siya fan nasru lil aqwa haythu la yujadu al atqa. In muka yi daidai mu da kafirai wajen saba ma Allah, suna shirka muna zuwa gurin boka, suna zina muna yi, suna shan giya muna yi, suna caca muna yi, suna kaza muna yi, to a nan gurin fan nasru lil aqwa haythu la yujadu al atqa. Nasara za ta tabbata ne ga wanda ya fi ƙarfi, tunda ba a samu wanda ya fi jin tsoron Allah ba. Tunda ba a samu wanda ya fi jin tsoron Allah ba. Domin Allah bai taɓa bayar da nasa ba. Duk wanda ya yadda shi na Allah ne, to Allah ba zai tozartar da shi ba. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Duk wanda zai rayu akan jin tsoron Allah da haƙuri, wallahi Allah ba zai tozartar da ladansa ba, sai Allah ya sa shi a aljanna, sai Allah ya ba shi nasara a cikin al'amuransa. Amma yanzu ga mu ne muke da yawa, muna da yawa, mu ne Allah maɗaukin sarki ya sa muka yi yawan, duk da ba yawan ne zai taimake mu ba. Mu ne Allah ya mana baiwa ya ba mu musulunci, waɗansu Allah bai ba su wannan musuluncin ba. Mu Allah ya tawfiki ya ba mu Qur'ani, ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya koya mana Qur'ani. Amma duk wannan ni'imar da Allah ya mana sai muka yi watsi da ita, sai muka canja hanya. Kowa yake yin abin da ya ga dama, kowa yana yin abin da ya ga dama. To kaga daga nan matsala za ta tashi. Daga nan idan Allah ya zare hannunsa daga kanku, to daga nan duk abin da za ku taɓa sai kun ga ba daidai ba. Amma idan Allah yana tare da ku, to za ga al'amura suna tafiya yadda ya kamata. To amma yanzu da yawa daga cikin mutane ana rayuwa akan son zuciya. Ba mu yadda mun zama na Allah din ba, ba mu yadda ba. Shi yasa yanzu kaga annabi da sahabbai duk makircin da munafikai za su yi musu ba sa nasara. Amma mu yanzu munafikai suna mana makirci sai su yi nasara. Me yasa? Saboda su sun yarda da Allah, sun yarda da dokokin Allah, sun yarda da ka'idojin Allah, kuma sun rayu a kansu. Amma mu kuma ga mu da yanzu za a tambaye mu cewa wace shari'a ce tafi kowace shari'a, za mu ce shari'a Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ma gudanar da su a rayuwarmu. A gidanka ma tsakaninka da 'ya'yanka ya zanto ita ce wannan tarbiyyar da zaka ba su, babu ruwanmu a ciki. Dukan mu abin da muke kalla, ya za a yi ɗana ya ƙware a boko, ya yi digiri, ya iya turanci. Ƙaddara ɗanka ya fi kowa boko, ya fi kowa iya turanci, to sai me? Daga nan kuma sai me? Matuƙar bai iya ƙur'ani ba, bai iya sunna ba, bai san yadda zai yi alaƙa da Ubangiji ba, to sai mai dan ya yi digiri ya fi kowa iya turanci? Na farko dai ko aiki zai yi yanzu, Wannan albashin da za a bashi ba zai ishe shi ba. Dan yanzu duk mutumin da ake ba albashin 200,000 to yana babban aiki. To kai da matarka da ya'ya biyu ku 200,000 ta yi mu kaɗan a wannan rayuwar da ake ciki. To ashe ba mu da mafita sai dai mu koma zuwa ga Allah. Abin da yasa sahabban nan duk makircin da munafukan nan suke musu ba sa cin nasara a kansu shine sun yadda da Allah, sun tsaya akan ka'idar da Allah ya sa su, sun yi yaƙini da dukkan abin da Allah ya faɗa, da haka sai Allah maɗaukin sarki ya ba su kariya. Don ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru, duk wanda ya taimaki addinin Allah tabbas sai Allah ya taimake shi. Kuma Allah ya ce wa inna jundana lahumul galibuna, in kowa ba ku yi nasara ba to ku ba rundunar Allah ba ne. Kuma shi Allah ba da yawan surutu ake zama ɗan rundunarsa ba, a'a aiki ne, imani ne da aiki na gari. Duk mutumin da yake da lafiyayyen imani yake ƙawata wannan imanin ya raya shi da ayyuka na gargari, to wannan yana cikin rundunar Allah. Duk abin da ya taso Allah zai tsaya masa, wanda ku Allah ya tsaya masa ba zai taɓa tabewa ba. To wannan yasa waɗannan sahabban suke samun nasara akan wannan makiya nasu. Sai Allah ta'ala ya ce
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Na malaman tafsiri na cewa wannan aya ta sauka ne akan al-Jadd ibn Qais, kamar yadda yake Ibn Abi Hatim ya ambata cewa shi wannan al-Jadd ibn Qais ɗaya ne daga cikin manya-manyan munafukai da suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da wannan aka saukar da wannan aya, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya kira munafukai, ya kira mutane zuwa za a je a yaƙi Rum. Da haka daga nan shi wannan bawan Allah sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa ya fito za a je yaƙi na Rum. Sai yake cewa idan li wala taftinni, ya ma'aikin Allah kamin izini in zauna a gida, kada ka jefa ni a cikin fitina. Abin da yake nufi kada a jefa shi a cikin fitina, wai shi yana da ba wato shi yana da sha'awa ta mata. Da haka in ya je ga wannan 'ya'yan Rum ɗin, to zai zanto cewa ya fituna da waɗansu matan ma har ya je ya iya yin zina. Da haka sai ya ce da manzon, ya ce wai shi idan ya ga irin wannan matan, sai ya ce wai abin da yake jin tsoro Allah asbira anhun, kan na je ban haƙura ban jure ba, na je na faɗa musu. Manzo Allah ya kau da kai da gare shi ya bashi. Daga nan ya ce ya mai izini. Baya son ya je yaƙi ne ya taimaki addini. Sai ya kawo ta hujja da cewa wai shi in ya ga mata irin wannan wai baya iya mallakar sha'awarsa. Da haka nan in ka kula wata kalma ce yake so ya amfani da ita. Abin da yasa ba zai je yaƙi ba shine dan kar ya je ya zina, kar ya je ya fituna da matan garin da za a je a yaƙa. Da haka Annabi sallama ya mai izini, ya ce kamar izini kar ka afka ni cikin fitina in je wannan garin kuma daga zuwa jihadi kuma in je in yi zina. Ya ma'aikin Allah ka ƙyale. Manzo Allah sai ya kawai da kai ya ƙyale shi. To shine Allah madaukin sarki yake tona asiri. Muna gane ha? Shine Allah madaukin sarki yake tona asiri cewa ga abin da ya faru. Allah madaukin sarki ce a wa minhum man yaqulu idhalli wa la taftinni. Daga cikin su waɗannan munafikan akwai waɗanda suke cewa ka yi min izini in zauna a gida ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama kan je wannan jihadi, wala taftinni, ya ma'aikin Allah kada wato ka fitinan da ni bil khuruji ma'aka, ta hanyar fita tare da kai, bi sababi jawari min nisa'ir rumi, saboda 'yan mata daga cikin matan Rumawa. Mana suna da kyau, suna da kaza, suna da kaza, idan na gansu to lalle zan shiga cikin damuwa, zan iya kin yin haƙuri a kansu in je in saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ala fil fitnati saqatu, ku saurara, ai kad saqatu fil fitna, haqiqa ai sun fada cikin fitina tintini. Wasu daga cikin malamai suka ce me dalilin da yasa aka ce tintini dama sun fada cikin fitina?
Wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce saboda kasancewa su munafikai, ai babu munafunci sama, babu fitina sama da ka zama munafiki irin munafikin da yake fita daga cikin da'ira ta addinin musulunci. Kuma dama suka ce yaƙi ai ana yaƙi ne don kar a samu shirka, kar a samu kafirci. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna. Muna gane shi aka ce wal fitnatu akbaru min al qatl. Kafirci ya fi zama fitina sama da kisan kai. Kuma aka ce ku yaƙe su har sai ya zama babu wata fitina, ma'ana babu shirka. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Ay an tusibahum fitnatun, an tusibahum mai shirkun, kasje su zama mushrikai. To nan ma sai aka ce ala fil fitnati saqatu, ku saurara, ai da matan cikin fitina suka fada. Malam ya ce ai qad saqatu fil fitnati bi qawlihim hada. To kaga a fassarar nan kuma abin da ake nufi shine wannan maganar da suka faɗa suka ce idan li wala taftinni, to ita ce ta sa suka fada fitina. Wasu kuma suka ce tun kasance wasu munafukai tun suka fada fitina. Muna gane? To kaga mutum ya zo yana da damar da zai je jihadi, amma sai ya ce wai innama wai yana jin tsoron matan Banil Asfar, su ne Rumawa, saboda kar ya je ya fada musu. Mana ya fake da guzma. Uhu tatadu, in dai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kun shirya. Wa ma ala rasul illa al balagul mubin. Shi sa wani gurin ya ce man yuti illa man yuti rasula faqad ata Allah. Wani gurin ya ce man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a nan ne shiriya take, a nan ne kuɓuta daga fitina yake. Duk wanda ya bi manzon sallama ba shi ba fitina. In ka saba manzon sallama ko da wayo ne kana cikin fitina. Shine falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Sai Allah ya ce ala fil fitnati saqatu, ku saurara, ai tintini sun fada a cikin fitina. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, lalle wutar jahannama tabbas mai kewayewa ce bil kafirin da dukkan kafirai. Duk wani kafiri to wutar jahannama za ta zama inda zai je ya zauna. Abin da zai raba ka da wannan wutar jahannama shine da'a da biyayya da sallamawa al'amari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa inganta hadisi annabi sallama ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk wanda ya gani a cikin al'umma manzon Allah sallama zai shiga aljanna, duk wanda ga bai shiga ba ki yayi. Kila wa man ya'ba ya rasulullah, aka ce waye zai kiyama aikin Allah? Ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya mun da'a wannan ya shiga aljanna, wanda kuma wato ya saba mun to wannan shi ne yake shiga aljanna. Allah ya sa mana daga cikin yan aljanna. Sai Allah ta'ala ya ce
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Nam Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayyana mana halayensu. Malam ya ce yu'limu tabaraka wa ta'ala nabiyahu bi adawati ha'ula ila. Allah yana sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato irin ƙiyayyar da munafikai suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu mahma asabahu min hasanatin, saboda duk lokacin da wani abu kyakkyawa ya samu manzon sallama, buɗi ne, nasara ne, rinjaye ne akan makiya, to su kuma wannan sai ya bata musu. Amma in abu mara kyau ya samu manzala sallama, wannan sai ya faranta musu. Kaga wannan shine cikakken maki. Abu mai kyau ya same ka yayi bakin ciki, abu mara kyau ya same ka yayi murna. Wannan ita cikakkiyar sifa ta kiyayya. To shine Allah ya ce in tusibka hasanatun tasu'uhum, idan wani kyakkyawan abu ya same ka Tasu'uhum, sai wannan abin ya bata musu, su ji ba daɗi a ransu, su ji suna cikin bala'i, su ji suna cikin musiba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa in tusibka musibatun, amma idan musiba ta same ka, yaqulu qad akhazna amrana min qabl. Wannan musibar na samun ka, sai su ce mu dama mun riƙe al'amarin mutum kafin yau. Abin da suke nufi shine ai mu dama mun ɗauki mataki da wannan musibar ba za ta same mu ba, sai dai ta same shi iya shi da wanda suka yarda da shi, amma mu ban da mu. Shine ma'anar qad akhazna amrana min qabl, ai mu tintini mun riƙe al'amarin mu, ai tintini mun ɗau matakin da wannan musiba ba za ta same mu ba. Na haka wannan musiba su ta saba. Wani gurin ya ce idan musiba ta same ku, sai ga mutum ya ce wai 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 ya gode Allah da bai tare da ku. Sai Allah ya min ni'ima saboda ban kasance tare da ku ba. To kaga wannan shine ga abu mai kyau ya samu Annabi sallama, amma suna mai suna murna, suna bakin ciki saboda abu mai kyau ya same shi. Amma lokacin da musiba ta zo sai ka ji suna cewa qad akhazna amrana min qabl, mu fa tuni muka riƙe al'amarin mu kafin wannan ranar, ma'ana tuni muka ɗauki mataki kafin wannan ranar ta yadda wannan musiba ba ta same mu ba. Wa yatawallaw, sai su juya baya, wa hum farihuna, suna masu murna da farin ciki, suna jin daɗi. Mu mun tsira, su sun halaka, sai su ringa godiya, suna murna, suna jin daɗi. Allah maɗauki sarki ce da Annabi sallama, kul gaya musu ya ma'aikin Allah. Allah ya shirya da shi zuwa ga abin da zai gaya maƙiya. Fa arshadallahu ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wasallam ila jawabihim fi adawatihim hadhihi tamma faqal, sai Allah ya shirya da manzo Allah zuwa inda yadda zai ba su ansa. Kul gaya musu ya ma'aikin Allah, lan yusibana, babu abin da zai same mu, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah maɗaukin sarki ya rubuta mana, ya ƙaddara mana. Muna gane ha? Nahnu tata mashi'atillahi wa qadari, domin muna ƙarƙashin ganin damar Allah da ikonsa, yadda Allah ya so haka zai da mu. Shine lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Allah shine majibincin mu, shine madogaran mu, shine mai kulawa da al'amarin mu. A wani lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala yakan sa abu mara kyau ya same ka dan ya jarrabe ka, domin so da yawa musiba a lokuta da dama ita ke bayyanar da masu imani na gaskiya. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Kaga kuna tsammanin za ku shiga aljanna alhali Allah bai bayyanar da masu jihadi na gaskiya da masu haƙuri na gaskiya a cikin ku ba. Muna gane ha? Shi sa ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Sai ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Muna gane ha? Shi sa wani gurin ya ce in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhum mithlu. Da haka iya daga cikin sifar munafikai shine idan abu mai kyau ya samu muminai za ga suna bakin ciki. Bakin cikin su musulunci yayi nasara, bakin cikin su musulmi sun samu ɗaukaka. Amma da za a ce musiba ce za ta samu muminai, sai ce ai mu dama can mun ɗauki matakin hakan ba za ta same mu ba, shi yasa ba ma tare da su. Kad an'ama Allahu alayya id lam akun ma'ahum shahida. Allah ya mun baiwa tunda na kasance bana tare da su, kaga wannan musiba ba ta same ni ba. Shine ma'anar riƙon al'amarin nasu, sun riga sun yi dabara. To shi sa Allah ce manzo Allah ya faɗa lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Babu abin da zai same mu, ba wata musiba da za ta taba mu face iya abin da Allah madaukin sarki ya rubuta mana. Huwa maulana, Allah madaukin sarki shine nasiruna, mataimakin mu, wa mutawalli a umurana, kuma shine mataimakin al'amarin mu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah Dukkan wani mumini, dukkan mumini suke dogara, domin Allah maɗaukin sarki shi zai kula da su. Ma'ana wai wa nahnu mutawakkiluna alayhi, mu masu dogaro ne ga Allah, wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu, madalla da wakili idan ya zama Allah Tabaraka wa ta'ala. Bisa za ga sahabbai bayan abin da ya faru a yaƙin Uhud aka ce, a yaƙin Uhud aka ce ga kafirai can fa sun haɗu za su karam daren muku. Inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Mutane ga sunan sun taru fa za su yaƙe ku, ku ji tsoro fa. Amma fazadahum imanan, wannan abin sai ƙara musu imani. Sai suka ce mai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. Saboda dukkan ƙarfi da dukkan madogara tana gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce:
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Na'am, dan Allah madaukin sarki ya ƙara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran mumine da suke tare da shi nutsuwa. Sai Allah ta'ala ya ce kul, ga ya musu ya ma'aikin Allah, hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn, ai ma tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn. Ba komai kuke mana dako ya same mu ba, ba komai kuke jira ya same mu ba, illa ihdal husnayayn, sai ɗaya daga cikin kyawawan abubuwa guda biyu. Ma'ana a cikin wannan abubuwan duk wanda ya same mu dukkan sa wannan kyakkyawa ne. Wa nahnu natarabbasu bikum, mu kuma muna muku dako, muna jira muku, an yusibakum Allahu bi'adabin min indi, Allah ya same ku da wato ya shafe ku, ya jarabce ku da wata azaba daga gare shi, au bi aidina, ko kuma da hannunmu. Fatarabbasu, ku jira, inna ma'akum mutarabbisun, mu ma muna tare da ku, mutarabbisuna, muna masu yin dako. Ku yi mana dakon ihdal husnayaini, mu ko mu muku dakon azabun min indillahi, ko kuma wata azaba da Allah zai muku da hannunmu. Abinda wannan ayar take nufi, Allah maɗaukin sarki ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul lahum ya Muhammad, ka gaya musu ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hal tarabbasuna bina, ba kuma kuke jira mana ba, ba kuma kuke mana dako ba, illa ihdal husnayaini, sai ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu. Menene waɗannan abubuwa guda biyu? Abubuwa guda biyu masu kyau. Menene waɗannan abubuwa guda biyu masu kyau? Shine ko dai shahada ko galaba. Mana ko dai mu je filin daga mu yi rinjaye a kanku, mu kashe wasu, mu kamo wasu a matsayin ribar yaƙi, sannan mu taho da ganima. Kaga wannan abu ne mai kyau. Muna gane ha? In kuma ba wannan ba, to ko kuma shahada. Kaga shahada ai ta fi ka samu ganima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin ingantaccen hadisi da ke cikin Bukhari da Muslim. Imam al-Bukhari ya kawo shi da lafazin takaffala Allah. Imam Muslim ya kawo shi da tadammana Allah, wanda duk yana ɗaukan ma'ana guda ɗaya. Ma'ana Allah ya ɗaukar wa wanda ya fita, wato ya ɗaukar wa mutum lamini, wani mutum wanda ya fita, liman jahada fi sabili, wanda ya tafi jihadi saboda Allah, la yukhrijuhu min baitihi illa al-jihadu fi sabilillah, babu abin da ya fitar da shi da gidansa sai jihadi a hanyar Allah, wa tasdiqun bi kalimati, sannan kuma ya fita ne dan gaskata kalmar Allah. To abin da Allah zai masa shine an yudkhilahu aljannata aw yaruddahu ila maskanihi bima nala min ajrin aw ganima. Duk wanda ya fita jihadi saboda Allah, ba abin da ya fitar da shi sai wannan jihadin, to Allah ya lamunce sai wannan jihadin da gaskata kalmar Allah, Allah ya lamunce mai zai shigar da shi aljanna ko kuma ya dawo da shi gidansa da abin da ya samu na lada da kuma ganima. Shi sa zaga a cikin riwaya da ta zo cikin Sunan Abi Dawud sai ce min ajarin wa ganima, na abin da ya samu na lada da kuma ganima.
Muna gane ha? To kaga wannan ya nuna cewa me yasa Allah zai shigar da shi aljanna? Saboda yayi shahada. Saboda ita shahada aljanna za ta kai mutum, aljanna za ta kai shi. Shi sa Allah ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Wani gurin ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Allah ya ce kada ku yi tsammani wanda ya mutu a hanyar Allah wai matacce ne. A'a, rayayye ne, yana gurin Ubangiji yana azurta shi, bal ma yana murna da abin da Allah maɗaukin sarki ya ba su su wanda suka yi shahada. Sannan suna ƙoƙarin bayar da bushara ga wanda ba su taho ba cewa mu ba tsoro a gare mu, babu damuwa. Suna yin bushara da ni'imar Allah, ma'ana saboda ina suna cin aljanna. Shi yasa wani gurin ya ce walladina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum, sai ya ce wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. To kaga dan kaje filin daga an kashe ka, wannan ɗaya ne daga cikin wannan ihdal husna yayi ne kenan, domin an kai ƙarshen rayuwarka inda zaka je ka shiga aljanna. Ciwon da aka ji ma a filin daga, kamar yadda wannan hadisin ya faɗa, ranar alkiyama wannan ciwon zai tashi da jininsa. Zala ce ma min maklumin yuklamu fi sabilillah illa jaa yawm alqiyama wa kalmuhu yadmi al-launu launu dami war rihu rihul miski. Duk wanda aka ji mai ciwo a hanyar Allah zai zo ranar alkiyama ga ciwon nan, launin jinin jini ne. Muna gane launin jini ne, amma kuma ƙanshinsa ƙanshin turare ne na almiski na gidan aljanna. Haka mutum zai tashi. To menene asara a ciki? Ba asara. Shi sa tsayawa wannan addinin wallahi shine ribar ɗan adam a duniya da lahira. Baka da abin da zai ɗaga darajar kai mutunta ka sama da wannan addini. Duk inda za a yi kai kawo wajen ɗaga wannan addinin, to a same ka a sahun gaba. Kuma alƙawari na Allah, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man sa'ala Allah ta'ala aljannata bi sidqin ballagahu Allah manazil ash-shuhada'i wa in mata ala firash. Duk wanda yake roƙon Allah shahada da gaske, Allah zai kai shi lahira matsayin shahidi ko da ya mutu akan shimfidarsa. Haka musulunci yake. Shi yasa ba za ka yi riko da addinin nan ka kaskanta ba. Allah na iya jarraba ka amma ba za ka kaskanta ba. To ɓangare na biyu shine ka samo ganima, shine ihdal husnayn, ko dai ganima ko shahada. Shine ma'anar qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn, shine me ganima ko shahada, shine ihdal husnayn. Wa nahnu natarabbasu bikum, mu kuma muna nan muna muku dako. Me wani irin dako muke muku? Na ihdal aqibatayn alwakhimatayn, shine ɗaya daga cikin ƙarshe mummuna mara kyau. Menene shi? An yusibakumullahu bi'adabin min indi, shine Allah ya wato ya same ku da wata azaba daga gare shi, ya jarrabe ku da wata azaba daga gare shi, ko ya halaka ku ta sama, ko ya halaka ku ta ruwa, ko ya halaka ku da wuta, kamar yadda aka a Los Angeles a California, wuta a rasa yadda za a yi a kashe ta. Kai kana ganin wannan kasan daga Allah ne kawai, kasan daga Allah ne kawai. Wannan yasa an dan sa wani dan kilif na Malam Ja'far da ya magana, mai yiwa a lokacin da ya maganar, tunda wutan nan ba ɗaya bace ba biyu ce, wacce ta faru sai wannan magana sai ta dace da wannan wacce ta faru. To ka san shi dan bid'a shi kuma ba shi da maki sai ahli sunna. To sai hankalin sai tashi. Ba su yarda da karama kowa ba, amma sun yarda da karaman Malam Ja'far. Wani ma na gan shi na cewa ai suna da auren Malam Ja'far ya san gaibu. Kaga wannan ai kage ne da sharri. Mu aqidar mu ma annabi ma bai san gaibu balle Malam Ja'far. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Shi da kansa da Allah ya ce faɗa walau kuntu a'lamu al ghaiba lastakthartu min al khairi wa ma massani yasu in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Mu aqidan mu annabi sallallahu alaihi wasallam ma bai san gaibu ba.
Balle kuma ka ce Malam Ja'far. Kaga abin da muke nufi, Abubakar da Umar da Usman da Ali duk ba san gaibu ba. Abin da muke nufi, Annabi Ibrahim da Annabi Dawud da Annabi Isa da Annabi Musa, duka ulul azmi, dukkan sauran manzanni ba san gaibu ba. Waye san gaibu a da mu? Allah. Muna gane ha? Wani sai ya ce ma wai alimul gaibi fala yudhiru ala gaibihi ahada illa man ittaza min rasulin. Wannan ma gaskiya ne. Wani daga cikin gaibu da yake gaibu ne a wajen mu, Allah yakan faɗa wa manzanninsa. Shi yasa za ga sun faɗi wani abu na alamomin tashin alkiyama, amma ya faru. Amma za ga ana tambaye su abubuwa da yawa kuma su ce ba sani ba. Mala'ika Jibril ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhbirni anis sa'a. Ya ce kai, mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Yas'aluka an-nasu 'anis sa'a qul innama 'ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Kaga ashe dan abin da Allah ya sanar da shi shi ya sani, amma gaibi mutlaq ba wanda ya sani sai wa? Sai Allah. To wannan shine sai hankalin su ya tashi. Ita dama kalmar gaskiya Allah yakan sa ta a harshen mutanen da suke tafiya akan gaskiya. Muna gane ha? To hankalin su ya tashi, wani da ya tashi sai ya magana. Wai ya gano za a yi wutar California, amma kuma bai gano cewa wai za a harbe shi ba. Aka ce yaro kai ba ɗan gari ba ne. Wani sai je ya haɗo masa yana cewa in har kana jin tsoron in an harbe ni kan jini ya taɓa ka, ka daina zuwa gaba gaba ina wa'azi ko ina huɗu ba, ko bai faɗa ba. Amma mu a da'awar mu shine bai san gaibu ba, bai san gaibu ba. Bal ma shahada sa roƙo muke Allah ya karɓa. Ba muna nufin cewa yayi shahada ba ne, a'a, muna kyauta zato ne, muna roƙon Allah, Allah ya sa wannan shahadar ta zama karɓaɓɓiya. Wannan shine aqidar mu, shine aqidar musulunci. Ta nan muka bambanta da ku. An saka tashi musu kalle mu sai mu ne makiya annabi. Wallahi ɗan renin wayo ne sosai. Mutumin da kullum da abin da zai faɗa sai ya ce ga aya, ga hadisi, ga sahabbai, ga aya, ga hadisi, ga sahabbai. Amma ka kullum kana magana mafarki. Ana da wani littafi wai mu'jamu man ra'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam fi an-nawmi wal yaqadha. Wa an tattaro mutane ne sufaye waliyai da suka taba ganin annabi sallama a mafarki da kuma a fili. Wanda aka fara da shi shine Ibrahim Inyas. Wai shi wannan da'iman yana ganin manzon Allah a fili. Subhanaka hada butanul azim ko? قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عندي أو بأيدينا. Ko kuma Allah ya same ku da wata azaba daga gare mu. Shine wannan azabar shine mu kashe wasu in an je yaƙi, mu kama waɗansu a matsayin ribar yaƙi. Duk wannan azaba ce da Allah ya muku da hannunmu. Shi yasa ya ce fatarabbasu, ku ci gaba da dako, ku ci gaba da dako. Ma'ana idan kana al'amru kadhalika, inda al'amarin haka ne, fatarabbasu bina ma huwa aqibatuna, ku ringa mana dakon abin da zai zama shine ƙarshen mu. Kaga wannan tahdidi ne, razanarwa ne, su jira mu jira. In sun jira mun jira, ai za a ga wane ne yake akan gaskiya. Ai mu dai mun san Allah madaukin sarki ya faɗa abin da zai ba wa muminai wurare da dama, ya ce muminai ga abin da zai musu, sannan kafirai da munafikai kuma Allah ya ce ga abin da zai musu. Da kafiri da munafiki, ai Allah ya ce inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Amma ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Wannan shine bambancin mu da su. Shine kul, shine fatarabbasu, ku jira, inna ma'akum mutarabbisun, mu ma muna tare da ku, mutarabbisuna, muna sauraron abin da zai same ku. Shi ku Allah yayi alƙawari ga abin da zai wa muminai, ga abin da zai wa kafirai. To kaga ku za ku jira namu ya same mu, mu ma mu jira naku ya same ku. To kuma wannan shine zai nuna ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wato shi ba abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake sai cika alƙawari. Duk wanda ya rayu akan kafirci zai ga alƙawarin ya rayu akan kafirci. Duk wanda ya rayu akan imani zai ga alƙawarin ya rayu akan imani. Kuma ko yanzu ka gwada ka zama na Allah cikakke, wallahi Allah sai ya zama naka a kowane lokaci. Sai Allah ya zama naka. Hatta yanayin da muke ciki a Najeriya, mun kasa ɗauko hanyar da ya kamata mafita. Yanayin Najeriya bai da wata mafita Sai komawa ga Allah da roƙon Allah, domin Allah yana dalilin da yasa yake yin jarabawa. Walaqad arsalna ila umamin min qablik fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ce mun aikata manzanni kafin kai, amma an karyata su, sai ma kawo mutane da talauci da abubuwan cututtuka. Amma dan abin da muke so su kaskanta a gaban mu su gane sun yi kuskure. Allah ya ce dan me lokacin da musibar mu da bala'in mu ya je musu, ga talauci, ga insecurity, ga yunwa, ga cire kaza, ga cire kaza, me yasa ba zo gaban mu sun kaskanta ba? Duk wanda ga ba su wannan ba, walakin qasat qulubuhum, zukatan su ne suka bushe, wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malu. Shaytan kuma ya ƙawata musu abin da suke aikatawa. Dan haka kowa daga cikin mu ya koma zuwa ga Allah, mai alaka mai kyau da Allah, mu sa kasan mu addu'a, mu sa shugabannin mu addu'a, mu sa al'umma mu a cikin addu'a. Amma muna fuskantar hatsarin da ba wanda zai iya maganinsa sai Allah. Amma in mun koma ga Allah, shi kuma Allah zai yaye mana. Amma in mun ci gaba da yin abin da muka ga dama, to Allah zai ƙyale mu, daga nan kuma sai mu shiga cikin halaka. Ina jin a nan za mu tsaya. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.